Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu, masu sauraron mu, barkanmu da dawowa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an, wanda idan ba a mance ba mun tsaya a ƙarshen wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Sai Allah yake cewa humul ladina kafaru, su ne waɗanda suka kafirce ma Allah, wa saddukum anil masjidil haram, sannan suka kare ku daga masallacin harami, wal hadiya, da kuma hadaya. Wato bayan annabi ya taho da hadaya tare da sahabbai, suna so za su je su yi umra, sai suka hana su shiga umra, kafirai kenan, kamar yadda muka yi bayani, suka tsare su a nan Hudaybiyya. To shine Allah yake bayani ma'akufan, ya suka tsara wannan hadayan tare da annabi gabaki ɗaya, an yabluga mahilla, suka hana wannan hadayan ta isa inda ya cancanta, wato wurin yanka ta kenan. Walaula rijalun mu'minuna wa nisa'u mu'minatun lam ta'lamuhum, in ba don mazaje ba, mu'minai maza da mata, lam ta'lamuhum, wanda ba ku san su ba, an tatawuhum, kuma tsoron kada ku tattake su, wanda suke su mu'minai ne, da an ba ku izinin yin yaƙi, in ba don tsoron kada garin yin yaƙi ku je ku faran muminai ba, tunda ciki akwai muminai maza da mata. To shi yasa malamai suke bayani cewa hatta ko yaƙi za a yi, ba a yaƙin alƙarya sai idan ya kasance dukkan ta kafirai ne. Idan ya kasance akwai muminai a ciki, baya dacewa a je a yaƙi wannan garin, saboda yayin da za a yi yaƙi zai kasance za a kashe wasu daga cikin musulmai. Fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm, idan kuka yi haka sai aibi ya kama ku, sai a aibanta ku ba tare da ilimi ba, tunda ba za ku san akwai muminai ciki ba, za ku kashe su gabaki ɗaya. Li yudkhil Allah fi rahmatihi man yasha, haka dai Allah ya haka ne domin ya shigar da wanda ya so daga cikin rahamansa. Law tazayyalu la'adzabana alladhina kafaru minhum azaban alima, inda a ce muminai za su fita, shine tazayyalu yani tamayyazu, da a ce muminai za su fita daga garin gabaki ɗaya, ya kasance zallan kafirai ne, da Allah ya azabtar da su azaba mai tsanani. Shi yasa a wata aya Allah yake cewa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Idh ja'ala alladhina kafaru fi qulubihim alhamiyyata hamiyyata aljahiliyya, Allah ya sanya a cikin zukatan kafirai alhamiyya. Alhamiyya shine haniniya na jahilai, bakin ciki haka kawai mutum ya dinga jin bakin ciki da damuwa a cikin zuciyarsa ba tare da wani laifi ba, wato saboda damuwa haka kawai ba tare da wani abu ba, shine hamiya, ba tare da an masa wani abu ba. Hamiyatul jahiliya, irin damuwa irin na kafirai, na jahilai. Fa anzalallahu sakinatahu, sai Allah ya saukar da natsuwarsa, ala rasuli, akan manzansa, wa alal mu'minin, da mu'minai, wa alzamahum kalimatat taqwa, sannan ya lazamta masu, ya musu baiwan kalmar taqwa, wa kanu haqqa biha wa ahliha, kuma su ne dama ma'abutan wannan kalma din, wato ita ce la ilaha illallah, kamar yadda malamai ma'abuta ilimi suka fassara. Kuma su sahabbai waɗanda suke tare da annabi, su suka yi imani da shi, suka yadda suka yi sulhul Hudaybiyya, sanadiyyan haka ne Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar musu da imaninsu da natsuwarsu, kuma dama su ne ma'abutan haka. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima, Allah ya kasance masani ne akan komai. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq, lalle haƙiƙa Allah subhanahu wataala ya gazgata wa annabi mafarkin da yayi. Mun riga mun yi cikakken bayani dalilin da yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho domin yin umra a shekara ta 6, saboda mafarki yayi, da ya mafarki cewa gashi ya shiga Makka da shi da sahabbai domin yin umra, suna masu saisayi da aski. La tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhallaqin, lalle tabbas za ku shiga harami insha Allah. Anan ba wai na fata ba ne, Allah ya riga ya yanke, insha Allah haqiqa ne, haqiqiyya ne, cewa za ku shiga cikin Makka aminina, kuna masu aminci, muhallaqina, kuna masu aske kawunan kur'usakum, sannan wa muqassirina la takhafun, wasu daga cikin ku suna masu saisayi, babu tsoro kuma. To shi yasa hadisi ya tabbata a rahimallahu al-muhalliqina sau uku, sannan na huɗu wal muqassirina, kuma shi ya fi lada sosai aske kai a lokacin umra, ko kuma haka bayan aske sannan aske kai sannan sai saisayi, saisayi yana bi masa a wajen lada. Fa'alima ma lam ta'lam faj'ala min duni dhalika Fathan qariba, ya san abin da ba ku sani ba, sai ya sanya fathi bayan haka wanda yake na kusa. Shine wanda ya turo kuma, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda, shine wanda ya turo manzansa da shari'a da addini na gaskiya na gaske, li yuzhirahu ala addini kulli, domin ya ɗaukaka shi akan dukkan addinai. Wa kafa billahi shahida, Allah shine ya isa ya zama na shaida. A kaɗan daga cikin bayanin ayoyin nan da muka karanta ta ɓangaren tajwidin su da bambancin riwayoyi guda biyu. Wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum, wannan ankum al-ikhfa'ul haqiqi ne. Mun yi bayani cewa yana da harufa guda biyar, afwan, guda 15, kamar yadda Sheikh Suleiman al-Jamzuri ya isharar su. Sif za sana kam ja da shaksun qad sama dum tayyiban zirfi tuqa da'a zalima. Waɗannan harufa na guda 15 su ake kiran su a harufan ikhfa'ul haqiqi. Kuma mun yi cikakken bayani akan hukunce-hukuncen nunu sakina ga baki ɗaya da kuma faɗuwar wasulla. Cewa ikhfa'ul haqiqi yana da maratib guda uku, wato wanda mun yi cikakken bayani a waɗannan maratib ɗin dukansu guda ukunsu, wanda a wajen kafin da kafin ana so mutum ya kusa da ya yi kusa zuwa ga izhari, kamar na ankum, ankum aqrab ila al-izhari inda al-kafi wa inda al-qafi. Sai a wajen harfa guda uku su kuma ab'ad ila al-izhar, da ta'un da dalun da ta'un, su ne ab'ad. Sauran harfa kuma suna wasat. Ba a so mutum ya yi kusanci zuwa ga izhari, kuma ba a so ya yi nisanci zuwa ga izhari. Amma waɗannan maratib ɗin guda uku da muka yi bayanin su duka, ba a so yayin da mutum zai ikfa'i a ga madda ta bayyana. Misali ankum, ba zai ce ankum ba. Idan ya yi haka ya yi kuskure, saboda an ji alamar madda ta bayyana. Sannan bayan haka, alaman ikhfa'i a dabtul mushaf, wato rubutun alqur'ani, shine tajridun nun anil haraka. Ba a zaka ga nunun duk inda harfin ikhfa'i ya zo, zaka ga bayan nunun, zaka ga wannan nunun din ba ta da me, ba ta da wasali. Sannan wannan harfin zaka ga bai da me, bai da shadda shi ma. Bi batni makkata min ba'da an azfarakum alaihim wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Warshi yana tarqiqi a nan basira, Hafs kuma yana tafkhimi. Hum alladhina kafaru wa saddukum ala al-masjid al-haram wal hadiya ma'kufan an yablugha mahilla. Yana da an-naqlu a nan, wato Warshu. Shi kuma Hafs yana da tahqiq, ma'kufan an yablugha mahilla tare da izhari. Walaula rijalun mu'minun, Warshi mu'minuna yana da ibdali. Wannan kalma saboda ita ma fa'ad ce lil kalima idan muka koma asalinta, shi yasa yake ibdalinta kamar yadda muka yi cikakken bayani a darussan da suka gabata. Wa nisa'un mu'minat, nisa'un wannan maddul wajib ne wanda mun yi cikakken bayani a kansa a shirin da ya gabata. An tata'uhum fatusibakum minhum ma'arratun bighairi ilm, wannan iqlabi ne. Mun yi cikakken bayani akan iqlabi da ra'ayoyi guda biyu na malamai, wanda furja wa adamul furja. Amma dai jamhuri suna tafiya akan adamul furja, duk da dai nan Najeriya mafi yawanci suna tafiya akan furja, amma zance mafi inganci a wajen iqlabi da ikfa'u shafi ba a barin furja. Ma'arratun bi ghairi ilm, haka wajen ikfa'u shafi. Wannan shine abin da jamhuri suka tafi a kai. Liyudkhil Allah fi rahmati man yasha law tazayyalu la'adhabna alladhina kafaru minhum azaban alima. Wannan qalqala ce sugura, la'adhabna alladhina kafaru. Mun yi bayanin a kashe-kashen qalqala guda uku da ra'ayoyin malamai a shirin da ya gabata, cewa muna da qalqalatu sughra wanda ita tana zuwa a tsakiyar kalma kamar nan la'adhabna alladhina kafaru. Sai muka yi bayanin qalqala kubra wadda take zuwa a ƙarshen aya kamar ire-iren su was sama'i zatil buruj wal yawmil maw'ud. Wannan kalkalan dukkan su ana kiran su kubra. Sai akbar, ita akbar ita ce wadda suke zuwa wajen harafi mai shadda kamar haqqo haqqo. Zance mafi inganci dole zaka tabbatar da shadda, ba za ka ce haqqo haqqo kai saurin daga abin nan ba, abin nan wajen karatu. Dole ana son wajen kalkalatul akbar a ji shadda ta tabbata. Tabbat yada abi lahabin wa tabb wa tabb, haka haqqo haqqo shine zance mafi inganci, wato ana kiranta akbar. Sannan malamai muka yi bayani akan kalkala shirin da ya gabata, ra'ayoyin malamai guda uku wanda suke su ne suka fi inganci.
Da'iman kalkala tana karkata zuwa ga fatha, la'azzabna alladhina kafaru. Ina fata an gane. Sai ra'ayi na biyu shine tana karkata ga harafin da ya rigaye ta. Idan ya kasance harafin da ya rigaye ta mai kasra ne, ta karkata zuwa ga kasra. Misali iqtarabat sa'atu wa shaqqa al-qamar da idhibtala da iqtaraba lin-nas. Idan mai fata ce ta karkata ga fata, idan mai damma ne ta karkata ga damma. Subu kamar subuh mathalan. Sai ra'ayi na uku shine wanda darbul makhraj kawai, a ɗan bugi harafin la'azzabi la'azzabi ba tare da ta yi karkata zuwa ga fataha ba ko kasara ko damma. Wannan su ne ra'ayoyi uku wanda suka shahara. Sai ra'ayi na huɗu shine tamilu ila ma ba'daha, amma wannan ra'ayin bai da ƙarfi. Fataha kalkala ta karkata zuwa ga harafin da ya zo bayanta. To a nan abin da ya sa wannan bai da ƙarfi a wajen kubura da akbar ya za ka yi? Tunda idan ka ce haƙƙo ko wal yawmil maw'ud, a bayan dalun ko kafin babu wani harafi, kaga babu inda za ta karkata kenan. Shi yasa wannan zance na huɗu a marjuhi ne kamar yadda malamai suka yi bayani. Wannan su ne ra'ayoyi guda huɗu na malamai wajen kalkala. لعذبنا الذين كفروا منه عذابا أليما ورش عذابا أليما إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين ورش على المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى ورش التقوى ينادى يملا كرمة وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء ورش الشيء ينادى فسكا هدو. نعم كان تنبأ تنبأ مقارسة سورة آية بيو سكي تنبأ. لقد سرق الله ورسوله الرؤيا بالحق قلقلة الأكبر كما رد مكي بياني رؤيا أنا ينادى يملا قرما لا تدخلن المسجد الحرام إن شاء الله مد الواجب ني من بياني أكن آمنين محلقين بدل ني ورؤوسكم شيما بدل ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك. نن نبرة أنا سو نبرة تكسنتي فجعل با فجعل با فجعل على الجيم فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ورشو ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin hukunce-hukunce na ayoyin da muka karanta ta ɓangaren tajwidi da kuma bambancin riwayoyi guda biyu, sannan da ma'anoninsu a dunkule. Na'am, za mu ansa tambaya ɗaya. Me tambayar ka?
Game da kalkala.
Na'am.
Nau'ika uku da ka kawo, ba wani wanda ya fi rajihi a ciki da mutum zai ko kuma?
Abinda mafi yawancin malamai barakallahu fik suka fi rinjayarwa shine karkatanta zuwa ga fatha. Sun fi rinjayar da wannan. Idan aka koma ma littattafai na tajwidi ire-iren su Hidayatul Qari da muka taɓa ishara a kansa, saboda ya yi ƙoƙarin ya tunda mu'asir ne wanda ya rubuta littafin bai daɗe da mu'asir ya rayu a wannan 'yan shekaru, Sheikh Abdul Fatah al-Marsafi. To ya yi ƙoƙarin ya tattaro maganganu na mutaqaddimuna da mutaakhiruna, sai ya fidda rajihai a matsaloli, kuma malamai na wannan ɓangare na wannan zamanin suka yi muraja'ar littafin. Saboda ko shi a littafin da kawo ya karkata zuwa ga mai ila fatha, wannan muna tare da shi. Kuma malamanmu da muka yi karatu wurin su mafi yawanci akan wannan suke, an gane ko? Mafi yawancin malaman tajwidi a sun fi rinjayar da wannan ra'ayin karkatar ta zuwa ga fatha. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, wanda muka yi kuskure ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.